Wane ne malamin da ya karantar da su rubuta Alƙur'ani da karanta shi? Waye malamin su wa'annan mutanen da aka suka kawo Ƙur'anin? Waye malamin da ya koya musu rubuta Alƙur'anin, mujarradin yadda ake rubuta Ƙur'ani kalma da kalma? Waye koya musu kuma waye karantar da su kalma da kalma? Waye malamin su?
Ni ma ban sani ba gaskiya. Ka gaya mana waye shi. In na ce annabi ne, ka gaban da aya. Sai ma in kana da aya ka kawo.
Gaskiya ka yi daidai malam, wallahi ka burge ni wallahi. Kenan magana.
Yawwa. Sai ka kawo tun da ka ban sani ba, kawo.
Malam Alkasim, annabi shi ne malamin duniya, shi ya koya musu karatu da rubutu.
Koya musu Rubutu. Kuma ka ce sun iya rubutu kafin zuwan shi. Kuma ka ce kuma shi ya koya musu rubutu.
Rubuta Alƙur'ani a lokacinsu ba wanda ya isa ya rubuta Ƙur'ani kalma da kalma kafin zuwan Alƙur'ani.
Kai fa kace sun iya rubutu kafin zuwan
Ba wanda ya isa ya rubuta Ƙur'ani kalma da kalma in ba annabi ne ya gwada masa yadda za a rubuta shi ba. Babu shi. Babu shi, ba wanda ya isa ya rubuta Ƙur'ani kalma da kalma wanda ba annabi ne ya karanta masa ba.
To kawo ayar. Kawo ayar. Kawo ayar. Kawo ayar.
To ai ayar ma da muke kanta shine huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba.
To kawo ayar.
Yu'allimuhum alkitaba nan, sanar da su littafin nan, akwai karanta littafin, akwai rubutu a cikinsa. Ba a samun malami bai zama malami sai ya iya rubutu da karatu. Tica bai zama tica sai ya rubuta ya karanta.
Tunda dai ka yarda cewa babu aya da ta nuna yayi rubutu, kai makin tata kai, to ba matsala. Kaga ka baka yarda da hadisan manzo Allah ba, ka yarda da hadisan malaman ku. Tunda baka yarda cewa baka iya kawo ayan da ya nuna ya koya musu rubutun ba.
Ya sanar da su menene alkitab?
Ai baka kawo ba.
Alkitab, shi alkitab din ma ai daga rubutu ne, malam Alasan. Alkitab ma, kalmar alkitab din ma daga rubutu ne.
Daga To waye rubuta? Ai muna so mu san waye rubuta ne. Muna so mu san waye rubuta ne.
Kafin a san waye rubuta, waye koyar rubutun, waye koyar da rubutun kafin a san waye rubuta, waye koyar da yadda za a yi rubutun da yadda za a karanta shi.
Kaga ni yanzu ina da hadisai. Ina da hadisai da ya nuna waɗanda suka rubuta. Kaga ni ina da hadisai, kai kuma baka da ayan da ya nuna wanda suka rubuta. Ni ina da hadisai da ya nuna ga waɗanda suka rubuta, kai kuma baka da aya da ya nuna wanda ya rubuta.
In ka kawo hadisi, bari ka ji, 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 bari in kawo maka aya.
Baka da aya ko yanka. Wallahi ba za ka kawo ba. Wallahi ba za ka kawo ba.
Akwai malam, shi malam Usman bai so ku shiga wajen nan. Akwai aya wa ma kunta qalu asatirul awwalin
Bari ka ji, karka bari in kawo maka aya, suka gaya mana waɗanda suka ja hadisin, ka gaya mana waɗanda suka rubuta wannan Qur'anin. Allah madaukakin sarki yake cewa lam yakunil ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima. Wannan ar-rasulu wanda yake karanta a suhuf, takaddu, mudaharatun, tsarkakan takaddu, fiha kutubun qayyima, cikinsu akwai dawwamammun rubutu a cikin takaddun. Wannan takaddun wanne takaddu ne, kuma wanne rasul ne wanda yake karanta wa'annan takaddun?
Ai, wannan sun bar Qur'ani nisa da su.
Malam Alkasim, bismillah.
Ai yanzu kai baka bani amsa ba, zan baka amsa naka.
Ai muna so mu gano
A ba ni ba fa.